Abokina MD, labari zan baka, wata yarinya na gani, yar fara kyakkyawa, mai hanci har baki, zuciyar ta mai kyawu. Yan makaranta ce, makarantar boko ma, haɗa da har islamiyya. Yaya zan je gunta, in ce ina son ta, kada ni ban san so ba, ban san yaya zan ce ba, gashi kullum sai na ganta. Hanyoyin binta gaba ɗaya, babu wanda ban ba sani ba. Safiya da maraice ina ta dakon inganta, gashi yau na ganta, tsoro ya kama ni, ban san yaya zan ce ba, kwarjini take mini, tsoron faɗa nake, tsoro nake ta ji. Shekara 12 kenan da san ta a raina, na kasa in furta, don ina jin tsoro kar wata rana in farasa ta, ba ta san ina yi ba. Komai zai iya faruwa, abokina MD, shawara za ka bani, yaya zan je gunta, in furta soyayya ta, kar in yi wa kaina.
Abokina Nasir, ka sani shi so da ne, ni shawara ta gunka, ka je ka tunkare ta, ka faɗa kana ƙaunarta, domin ka gano gaskiya, domin hadisan maso wani zuciya yakan sa wahala. Shawara ka je a gidansu domin ku tattauna da iyaye, haka zai sa ganewa iyaye ka zo neman aure.
Wai ashe haka so yake idan zai kama ka, ba shawara fa da kai, kawai sai ya shige ka. Faruwan sanin zaɓi, kuɗi ba sa yinsa, mulki ba ya yinsa, iko ba ya yinsa, ba ya diban matsayi, shi kawai sarki ne, shi ke da duk wata izza, in har ya kama ka, baka jin maganar kowa, shi so bai diban wahala, kuma baya diban daɗi, so baya duban kyawu, tamkar bayan ƙarfe ne, shi so halitta ne, ba wanda baya yinsa. Allah sarki MD, shawara ka bani, yau zan je gunta, in furta soyayya ta, ku biyo da waƙa ta biyu, ku ji labari zan ba ku yadda na yau da masoyiyata, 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 masoyiyata.